الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بيرغ وتن ذو القعدة، hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda daidai da 25 ga watan 5 shekara 2023, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Manzilatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, matsayin annabi wato da kuma falalarsa da kuma haƙoƙin da yake da shi akan ainihin wato al'ummarsa. Wanda suke riƙe da littafi a hannunsu, idan suka duba za su ga cewa muna shafi na 34 ko? Wannan kuma shine majalisi na 15 cikin wannan littafi da muke ciki a yanzu. Idan 'yan uwa ba su manta ba, gabar da muke tattaunawa a da ya ce ma sabaka huwal qaulul wasat, abin da ya gabata shine magana wacce take matsakaiciya baina ahalil ifrat wat tafrid, tsakanin masu wuce gona da iri da kuma sakaci. Wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi ta cewa ummatun ce wasatiyya, ya tsaka tsakiya. An fahimta ai? Da haka tunda ko ga Allah Annabi ya ce khairul umuri awsatuha, da kuma wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, da walladina idan anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtiru wa kana bayna dhalika qawama, wa la taj'al yadaka maghlulatan ila unqika wa la tabsutha kullal basti. Wannan yake nuna maka hatta wajen yi wa 'yan bid'a raddi gulu yana shiga. Ana buƙatar sai ka zamantowa mutawassili. Jiya na tuna maka wani littafi, ka sauke mana shi? Bai ɗauko ba ko? Akwai wani littafi da muka gan shi a intanet, amma sai an siya littafin ne. Ok, ko a siya sunan ne kawai koya da ok za su saka littafin ne. To sunan littafin Ƙa'idatu Ahli Sunnati wal Jama'a fi rahmati ahli al-bid'i wal ma'asi aw qa'idati salafina fi jam'i kalimatul muslimina, wanda kuma Sheikhul Islam bin Taymiyyah ne ya rubuta wannan, ko wani Ahmad bin Abdul Halim Abdul Salam bin Taymiyyah an-Namiri ya rubuta wannan littafin. An gane? So mutane sun fada cikin laifi ko Allah ya jarrabe su da shiga cikin bid'a, sannan za mu dinga yin raddin matsalar, ya zamanto muna yi ne ba don mu more ba, muna jin daɗi cewa sun fada cikin ɓata. Ya zama muna yi ne da niyyar cewa manufarmu shine sun fada fata, muna kuma tausayin su, muna so Allah ya ceto su daga ɓatan da suka fada. Mai da'awa a ce ga wani ya kama hanyar wuta zai shiga, ya zama to ka ceto shi, shine cin riba ka, ba a ce wani ya kama hanyar shiga wutan ba kuma ka taimaka mai ya tafi wutar, ko ba haka bane? To wannan kenan. To wannan komai gulu yana shiga ciki, dole sai an fahimci wannan. Ibn al-Qayyim ne ya faɗa cikin littafinsa Igasatul Lafa, ya ce babu abin da Allah zai ce ɗan adam yi sai shi ɗan ya zo mata ƙofa guda biyu, ko dai ta ƙofar tafriɗi, sakaci, ko al-ifrad, wuce gona da iri. Duk kuma ƙofar da shaiɗan izo maka ya samu nasara a kanta, to shikenan ya riga ya rabauta. Lokacin da ake maganan takfiri, to da aka ga shi ma yana buƙatan a tsaya tsaka tsakiya. Kafirta wanda bai kafirta ba matsala ne, wanda kuma ya kafirta a ƙiyar da kafiri ne, shi ma matsala ne. Ban sani ba ko an fahimce ni, shi ma matsala ne. To wannan shine yana daga ciki.
To shine sai yake cewa wa tafrit ahli al-ifrati, wa tafrit ahli al-ifrati, da kuma wuce gonar sakacin masu sakaci, ko wuce gona da irin masu sakaci, alladhina yaquluna bi ismatil mutlaqa, wanda suke faɗa da isma mutlaqa cewa annabawa ba sa kuskure ta kowace fuska. To sun yi haka ne hadda sifar da Allah kaɗai yake da ita suka ɗauko, sai suka ce annabawan na da ita don su shigar da imamai ciki. Ana ganewa? Na daga ciki siffar wani ba zai manta ba. Wannan siffar babu wani ɗan adam da yake da ita a doron ƙasa, Allah ne kaɗai yake da wannan wa. To da suka tashi cikin ta'arifin da suka yi na ma'asumi, sai suka sa daga ciki ya zama baya kuskure, sannan baya mantuwa, sannan ya zamanto tun daga zamanin da aka haife shi, min sunni tufula suka ce, tun daga shekaru na yarinta har zuwa lokacin da zai bar duniya. Wanda kuma ƙur'ani ya kore rashin mantuwa ga kowa in ba ga Allah ba. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi wala yansa. Allah shi kaɗai ne baya mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Amma Allah zaka ga yana cewa annabi in ma yansiyannaka shaytanu fala taq'udu ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin. Sannan ga Annabi Musa ya ce qala ara'aita idh awaynahu ko ila sakharati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa shaytan. Kaga annabin Allah ne, amma shaytan ya mata tasiri gurin sashi wajen wa mantuwa. Sannan Allah ai magana akan annabi Adam, wala qad ahidna ila Adam min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. To in ka ce wani bai mantuwa, wannan ayoyin ya za'i da su? Kaga ba yadda zai. Kuma hadisai manzon Allah ya faɗa cewa ni mutum ne ina mantawa kamar yadda kuke iya yin ainihin wato mantuwa. Shi yasa yake iya yin rashin lafiya, kai bar ma hasali ya zamanto rashin lafiyan ya fi nama tsanani. Kaga ismatul mutlaqa kan rafida wa ba'dil mu'tazila, kamar rafida da wasu daga cikin mu'tazila. To shine a ƙasa namba na uku ya ce ar-rafida, yan shi'a, ta'ifatun min shi'a, wani ɓangare ne na shi'a, dan shi'ar ba guda ɗaya bace. Ita kanta shi'a mai imamai guda 12 ta kasu ya kai gida 19 zuwa 20. Ta'taqidu bi haqiyyati ahlil baiti, wacce take kudurta cewa Ahlul Baiti su suke da haƙƙi, sannan ahlul baitin ba kowa da kowa ba, ‘yan ƙungiya ne. Idan kana neman ɗan ƙungiya ka zo kan ɗan shi'a, to ka tsaya nan. Da ya zo gidan Sayyidina Ali sai ya ɗauki mutum biyu cewa su kaɗai suke da haƙƙin wannan khilafancin, daga al'imamu Hassan sai wa? Sai al'imamu Husaini. Da ya zo gidan al'imamu Hassan sai suka yi ɗauka ko mutum ɗaya, sai suka dawo gidan al'imamu Husaini sai suka ɗauki mutum tara duka. Don tun daga kan al'imamu Husaini, Aliyu Zainul Abidina, wanda shi ne ɗaga al'imamu Husaini, shi kuma dalilin da yasa suka kawo suka ce shi ne saboda wancan yaƙin da aka yi, aka je Farisa aka rugurguza daularsu. Bayan da aka kamo a lokacin Sayyidina Umar aka zo da su Madina, akwai 'yar sarkin Farisa a lokacin tana da kyau, akwai waɗanda suka so cikin sahabbai a basu. Sayyidina Umar ya ce ba zai ba kowa wannan baiwar ba sai al-Imam Husaini jikan manzon Allah. Wannan baiwar da aka ba al-Imam Husaini ita ce ta haifi al-Imam Ali Zainul Abidina. To daga nan sai suka tare, sai suka ce to ba wanda kuma zai sake zama imami in bai fito daga nan gidan ba. Kaga shine asalin kungiyancin. To ba duka ba, saboda haka hatta maganan isma na Ahlul Baiti ba fa suna maganan cewa dukkan Ahlul Baiti ba dole ya zama ma'asumi. A'a, idan mun ta cikin littafin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, zan kawo labarin musamman karatun da muke na shamsiya, labarin wani sharifi da shi Shehu Ibrahim Inyass ya kawo cewa jikan annabi ne amma yana shan giya, yana kaza yana kaza, kuma jikan annabi ne. To yanzu wannan magana ba dan Shehu Ibrahim ya zama ne in rubuta ta a littafi aka ce ga wani jikan annabi yana shan giya yana tambele yana kaza, to ban ga yadda za a yi baka gamsar da mutanen nan cewa ba ma'aiki ka zaga ba. Za su ce a can da ka zagi sharifi shikenan ka zagi ma'aiki.
To wannan yana cikin abin da suka yi. To ba duka ba. Da haka mun tattauna da ɗaya daga cikin 'yan Shi'a akan matsalar isma. Da ku ji na kawo cewa ta maganar isman nan da suke magana a cikin wai dan kana Ahlul Baiti ka zama ma'asumi, a'a, sai wanda suka tsara cikin mutum 12 ne shine yake zama ma'asumi. Wannan kenan. Wanda kuma wannan da auren ma'asumantakan da suke yi ƙarya suke yi. Muna da dalilai da yawa da ya rugurguza cewa wannan maganan ƙarya ce a littattafan Shi'a. Bal ma hasali alƙurunu guda uku na malaman Shi'a na farko-farko ga wanda suka zauna da imaman suka karɓo musu addini ba su da itikadin cewa wannan ismar addini ce. Sai daga baya fa khalafa min ba'dihim, sannan sai suka dawo 'yan baya sai suke kudirce haka. Kaga bi ahqiyati Ahlul Bait fil imamati ala baqi sahaba, cewa su suke da haƙƙi na imamanci, waye zai zama shugaba bayan annabi akan raguwan sahabbai. Wa yarfuduna, suna watsi da imamata Abi Bakar wa Umar, imamancin sayyidina Abubakar da Umar, wa Usman da kuma Usman radiyallahu anhum. Wa ya ataqidu haula ar-rafida, wayannan in Shi'a suna kudirta cewa bi ismati a'immatihim, cewa a'imman da suka tsara mutum 12, dan su suka tsara, ma anzalallahu biha min sultan, daga kan Sayyidina Ali, al-Imam Hassan, al-Imam Husaini, cewa ma'asumai ne, ba sa kuskure, kuma daga ciki ya zamanto ba sa mantuwa kamar yadda Allah bai mantuwa. Daga ciki min ashhari firqihim shi'a al-isni a shari'a, daga cikin mafi shaharar waɗannan ƙungiyoyin akwai Shi'a Isne a shari'a. Wa yattakhiduna at-taqiyyata dinan, suna riƙon taqiyya a matsayin addini. Wa hiya izharu khilafi ma yubtinuna, shine a bayyana maka sabanin abin da mutum ya ɓoye. Idan kana tattaunawa da su sai su faɗa maka cewa akwai taƙiyya. Bambancin taƙiyyar da Ahlus sunna suke magana da tasu, akwai taƙiyya a sunna, amma wace irin taƙiyya? Taƙiyya ana maganan kafiri ake wa taƙiyya, ba musulmi ba. Kuna ganewa? Shine ayar da tace la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum. Sanda kake zaune a daular da ba ta musulunci ba, a ƙarƙashin gwamnatin kafare, bayyana addini zai sa ka samu matsala, to jaza, ya halatta ka ɓoyewa. Yanzu akwai taƙiya, amma wa ake wa taƙiya? Kafiri. Su kuma suna rayuwa a tsakiyar musulmi, wa suke wa taƙiya? Musulmi. Kenan kaga farko tukunna ba ku fara wa mutane taƙiya ba sai da kuka mai da su kafirai tukunna, sannan kuka dawo kuna musu taƙiya. Da haka in ɗan Shi'a ya ce maka akwai taƙiya a sunna, tambaye shi wacce kake nufi. Kamar yadda akwai sallah a sunna, akwai sallah a Shi'a, amma irin sallar Ahlus sunna iri ɗaya ce da sallar 'yan Shi'a. Kamar yadda akwai alaula a sunna, akwai alaula awa, amma irin sallar Ahlus sunna da irin sallar 'yan Shi'a iri ɗaya, alaula iri ɗaya ne? Akwai jana'iza a Shi'a, akwai jana'iza awa. Shin irin jana'izar iri ɗaya ce ko akwai bambanci? Akwai bambanci. Shine abin da ya kamata ka fahimta. To saɓanin wanda kuma mutum ya bayyana maka saɓanin abin nan, wannan ɗaya ne daga cikin alama ta munafukai. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu amma wallahu yashhadu innal munafiqina ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillahi innahum sa'a ma kanu zalika bi annahum amanu. Aina suka imani? A baki. Summa kafaru, sannan suka kafirci. A ina? Saboda Allah ya ce ya ƙuluna bi alsinatihim ma laysa, suna faɗar abu da harshen su wanda ba shi ba ne a zuciyarsu. To taqiyar ce za ta sa ɗan Shi'a ya je neman aure, a ce kai ɗan Shi'a ne. Wani ma sai ya rantsuwa da Allah, ya ja maddi a wajen rantsuwan, ya ce billahi allazi la ilaha illahu, ƙarya ake mai. Kuma daga baya sai ta bayyana cewa ɗan me yayi shegir, yayi taqiya. A mu yanzu, ai yanzu muka je neman aure gurinka, ai baka isa ba yarka ko ta gwalce wai mu ɓoye aqidarka saboda kai, sabo mu ɓoye aqidar mu. Haka zaka gan mu, ba za mu daina aske gemu saboda yarka ba ko mu daina ɗage wando. A haka za mu taho.
In ka ga dama ka ba mu haka, in baka ga dama ba Allah raka taki gona. A ka gani ga mata nan da yawa a gari. To shine kaga wannan kenan. Al-mu'tazila su kuma mu'tazila firqatun islamiyya, firqa ce daga cikin ƙungiyoyin musulunci an shahad wacce ta taso fi awakhir al-asr al-umawi, a ƙarshe ƙarshen mulkin Banu Umayya. Ta'tamidu ala al-aql al-mujarrad fi fahm al-aqidati al-islamiyya, tana dogara ne daga mujarradin tsantsar hankali kawai wajen fahimtar aqidar musulunci. Lita'assuriha, saboda tasirantuwar da ta yi bi ba'd al-falsafat al-mustawrida, saboda ilimin falsafa da ishigo musulunci daga baya, mimma adda ila inhirafiha, wanda ikaita zuwa ga karkacewa an aqidatu ahli sunnati wal jama'a, daga barin tafarkin ahli sunnati wal jama'a. Yace ka duba unzur al-mawsu'a al-muyassara fil adyan wal madahib wal Ahzab al-mu'asira, wanda ad-doktor Mani bin Hammad al-Juhani ya rubuta. Littafi ne mujalladi 2, ya tattara abin da ya shafi masail na ƙungiyoyi har wanda suke ma na zamani a yanzu, wanda baka da bincike da ilimi a kansu, sai da ya tattauna su ya kuma tattauna makomansu. To yana daga cikin asalin bata, shi hankali taimaka maka yake yi ka gane abin da Allah ke aiko annabawa da shi, amma ba shi ba ne wa asali. Abin da yake zuwa daga Allah da manzan Allah shine asali. Da haka za mu ga Allah ya ce wa annabi kul, ka ce masu in dalaltu, in na bace, fa inna ma adillu ala nafsi, amma wa inni tadaitu fa bima yuhi. In ka ga na shiryu to ba zan iya samun shirya ba sai da wahayi daga gurin Allah. Waye mafi hankalin mutane? Shine annabi Muhammad. Amma tare da yafi kowa cikar kamalar hankali, sai Allah bai ƙyale shi da hankalin nasa ba, sai yi masa wahayi ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, har zuwa ƙarshe. Shine asali. Sannan dan mu gane cewa ba shi ba ne asali, wahayi ne asali. Hujja qati'a a gurin Allah cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta, ba za mu yi kowa azaba ba sai lokacin da muka turo maka da manzo. Da hankali hujja ce qati'a. Da duk wanda ya rayu a duniya inda yana da hankali, ko Allah bai turo mai annabi ba sai ya mai azaba in an je lahira. Amma Allah subhanahu wata'ala ba zai haka ba. To sai suka kafa ka'ida cewa duk abin da ya ci karo da hankali to a ajiye shi. Sannan sharaɗin karɓar nassi kada ya ci karo da wa? Da hankali. Da wannan ne duk ababen da suke ganin ya ci karo da hankali, maganan za a yi azaba a kabari, maganan wane ne, maganan wane, duk suka ce ƙarya ne, ba zai yi ba. To yana daga cikin musiba. To shi yasa malamai sai suka kafa ka'ida cewa da annasu sahihu da al'aqalus sahihu kai da annasu sarihu, nassin da ya inganta daga Allah ko manzon Allah da kuma hankali lafiyayye ba sa cin karo. In kaga an samu karo to ɗayan biyu ne, ko dai nassin da aka ja maka bai inganta ba, to dole ya ci karo da wa? Da hankali. Ko ya inganta daga Allah ko manzon Allah, amma kuma yanzu kai hankalinka ya samu matsala, to dole in an ja ka ji an samu wa cin karo. Amma da nassi ingantacce da hankali lafiyayye ba sa cin karo. To shi yasa suka ce inda ake tunanin za a samu cin karo da nassi da hankali, wanne za a gabatar? Suka ce yuqaddamu an-naql ala al-aql, dole a gabatar da abin da ya tabbata daga Allah ko manzon Allah akan hankali. Mun sha buga misali yanzu cewa annabi Nuhu lokacin da tufani ya taso, ai ya kira ɗansa ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, do shiga jirgin nan kar ka halaka tare da kafirai. Cewa baba sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Lokacin da ya ce shi baban ya zo ya shiga cikin jirgin nan a tsira, an fahimta ai, ya zo ya shiga cikin jirgin nan kada ya zamanto ya zama daga cikin waɗanda za a halaka. Ai shi yana faɗa mai da nassi tabbatacce daga Allah ba wanda zai tsira sai wanda yake cikin jirgin nan. Lokacin da ɗan yake cewa baba sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, a hankali ne yana ganin wancan dutsen fa ba yadda za a iya ji ya haushi a ce kuma ruwa ya zo ya samu matsala.
Shi yasa baban ya maimaita mai ya ce qala la asma al-yawma min amri llahi illa man rahim, wanda kuma Allah ya mai rahama shine wanda ke cikin wannan jirgin. Saboda ya kafa hujja da hankali, suna cikin tattaunawa ne wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin, shikenan sai ya samu matsala. To Ahlus sunna ba sa yin haka. Shi yasa Ibn Qayyim yayi doguwar magana cewa fa ala uqulukum al afaitu fa innakum adaytumul ma'qula wal manqula wa taraktu wa talabtum amran muhalan huwa idrakul huda la tatba'una sabila wa talabtum amran, har zuwa ƙarshe yake cewa nurun nubuwati mislu nuri shamsi lil ainil basirati fattakhidhu dalila fa idan nubuwati lam yanalka diya'uha fal aqlu la yahdika qattu sabila. Idan hasken da ya zo daga annabi bai ishe ka ba, har abada hankali ba zai ishe ka ba. To mu je can cikin littafi, sai ya ce wa ahlut tafriqi, sai kuma ma'abuta sakaci, alladhina nafau anhu al-ismata, wanda suke kore isma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min az-zunubi, cewa babu ko daga annabawa babu zunubi. Wajawwazu alaihi al-iqdama ala al-kaba'ir was-saga'ir, suka halatta a haƙƙin annaba cewa kai kima-kiman laifuffuka, kaba'ir da saga'ir, yadda zai yi kowa ya yi, annaba ma za su iya yi. Kaga ta can sai suka yi guluwi, sai suka ɗauki sifar Allah sai suka ba annabawa. Ta nan su kuma sai suka yi sakaci, sai suka dawo da su ƙasa, ta yadda suka ce abin da gama garin mutane ke yi kenan. Wal iyazu billahi, idan har zai iya yiwa annabi ya yi kaba'ira, kenan zai iya yin sata, zai iya ya zama ɗan caca, wal iyazu billahi, zai iya zama duk abin da ka sani na ɓanna ana iya yi, zai iya yiwa. Wanda malaman musulunci sun ittifaki cewa duk abin da aka ce kaba'ira ne, babu yadda za a yi wani annabin Allah ya yi shi. Inda suke da saɓani akan saga'irin zunub, shi kuma saga'irin zunub ba annabin Allah ba ko kai, Allah cewa in taji ta ne buka ba'ira ma hauna anhu nakaffir ankum, in dai ka daina manyan, to ƙananan ma za mu yafe maka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wa hum ta'ifa alkarramiya, su ne ɗa'ifar da ake ce musu alkarramiya, wal azariqa, da azariqa, wa'annan duka nau'i ne na khawarij. Fa ha'ula'i khalafu nusus alqur'ani was sunna, da wa'annan sun saba ma kuma nassoshin alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Gashi na a ƙasa ya ce alkarramiya firqatun dalla, jama'a ce batacciya, min firqatil murji'a, daga cikin firqa na murji'a. Kun san lokacin da dama aka samu tashdidi, tsanantawa, to sai ya haifar da tafriɗi, sakaci. Yayin da aka samu Khawarij suka zo suka ce duk wanda ya laifi komai kankanta sa kafiri ne, ya fita daga musulunci. Sai aka samu murji'a a muƙabilin su kuma suka zo suka ce kai, kana da dama maka da ka ce imaninka da na mala'ika Jibrili ɗaya ne, ba matsala. Wata ƙulu bit tajsimi, suna faɗa su ce Allah yana da jiki, wa tashbihi, sannan suna iya kamanta kansu da Allah fi babu sifati, a babun sifa, wal iman, da kuma imani indahum, wal imani indahum, imani a gurin su, huwa al iqraru bil lisani duna tasdiqil qalbi, shine a samu zuciyarka kawai bakinka ya faɗa, ba dole sai zuciyarka ta gazgata ba. Wa amalul jawarihi, ba dole sai gabanka sun yi aiki ba. Wa qad kana awwala zuhuri hadhihi al-firqa, farkon bayyanan wannan jama'a, fi bidayatul qarn salisi, a farkon karni na uku ne, bi za'ama, da jagorancin mu'assisuha, wanda ya kafa ta shine Muhammad bin Karram as-Sijistani, wanda ya zo ya kafa wannan tafiyar. Da haka ka kwana kana zina, kana shan giya, mutum ya cacarsa, ya duk aikin da zai na ɓanna, sai su ce aikin saɓanka ba zai cutar da kai ba, kamar yadda kafiri in yi aikin ɗa'a, aikin ɗa'an ba zai mai amfani ba. Ita ce ka'idar da suka kafa. To duk wannan bala'in fa an same shi, musulunci ya tsallake shi, kuma ka gan shi har yanzu yadda kake ganin sa. Wannan ya zo ya ce undur kitabul masail war radd al marwiya an al Imam Ahmad fil aqidati, jam'un wa tahqiq ad-doktor Abdullah Yunus Sulaiman al Ahmadi. Sannan sai al azariqa firqatun min al khawarij, wani ɓangare ne na khawarij, ana ce musu al azariqa, dan su kansu khawarij din fa kashi kashi ne ba.
Idan kana karanta littattafan aƙida, za ka samu a ƙasamu na khawarij ya kai kusan kashi 20 shi ma. Yukaffiruna almuslima, suna kafirta musulmi, birtikabil kabirati, da ya aikata wani sabo babba. Misali yanzu inda lokacin khawarij sai aka ce za a zo a yi wa'azi ƙarfe 8, aka sanar da mutane, ba an yi alkawari ba, to sai wani uzuri ya gitta, sai aka zo aka fara 8 da minti 5 ko da minti 10. To ana zuwa kai kafarta mutane za su yi. Ya ce tun da an saba alkawari, Allah ya ce wa auhu bil ahd innal ahda min, shikenan an kafurta wallahi, shikenan kawai. Wa yastahilluna dima al muslimina, suna halatta jinin musulmi, rijalan wa nisa'an wa atfala, maza da mata da ƙananan yara. Wa yuharrimuna dima'a ahli zimma, suna haranta jinin ma'abuta zimma. Undur kitabul adyan wal firq wal madahib al mu'asira, ta'alib Abdul Qadir Shaybat alhamd, za a ga a shafi na 112 yayi wannan maganar a ciki. So wannan duka yana daga cikin matsaloli da musulunci ya haɗu da shi na masifa da bala'i. Domin kuma yanzu banda wancan ƙurun ɗin da shi'a ta lallaɓu aka samu aka yi ta bala'i har zuwa yanzu, sai kuma ga wani abu ya fito, wai shi wai ta Tijjaniya, wanda tana daga cikin ɗariƙa mafi hatsari yanzu a Afirka. Kuma wallahi da yawa mutane da ba karanta littattafansu suke yi ba, ba su san abin da ta ƙunsa na hatsari ba. Yanzu ɗazun nan nake bayani, nake cewa la ilaha illallah da suke ta rigima, in an yi magana sai su ce, sai a ce wai ai suna cewa la ilaha illallah. Ka tambayi ɗan Tijjaniya me ma'anar la ilaha illallah a gurin shi, ka tambaye shi. In dai ɗan Tijjaniya ne da ya san me ake cewa Tijjaniya, idan ya ce maka ma'anar la ilaha illallah babu abin bauta da gaskiya in ba Allah ba, to sai ka ce maka baka fahimci abin da ke cikinta ba. Wannan fassara ce ta gama gari. La ilaha illallah a gurinsu, ka ɗauke ta da ma'anan babu abin bauta da gaskiya an ba Allah, wannan tauhidin gama garin mutane ne, tauhidin gama garin mutane ne. Saboda haka ma'anan la ilaha illallah a gurinsu ita ce babu wani abin bauta wanda ba Allah ba. Duk abin da kaga an bauta mai, to ba wani Allah aka bauta ma ba, Allah aka bautawa. Shine ma'anar la ilaha illallah. So kada maganan wai wani yana la ilaha illallah ta ruɗe ka. A'a, ya ma ya fahimci la ilaha illallah ita ce kadiya ta farko da ake magana ma tukunna, ita ce rigiman farko da ake. Wannan kuma misalan suna nan a karatu, za mu fitar da shi. Shekaran jiya na yi magana ɗan Fodiyo, kuna nan, ƙura ta tashi. Na ce Shehu Ibrahim Inyas ba magana ake ba ta wai waliyin Allah ne, magana ake ta tukunna in za a bi keke da keke, wai shin ma musulmi ne tukunna, ballantana ya zama wali. To wannan kuma abi na bashi, zan kawo abu guda 10 su zama to tilka asharatun kamila. Zan ce to waɗannan abin da shi ya faɗa da bakinsa kuma suna cikin littattafan shi, kuma zan yi abin da ake ce masa jaulatun fi kitab riyad tafsiri fi isbati aqidati wahdatul wujud a littafin shi Ibrahim Inyas. Na faɗa, na kuma maimaitawa, na ƙara maimaita, kuma ina maimaitawa, maganar aƙidar kowa Allah ne. Wannan maganan ƙarya ce cewa wai Shehu Tijjani bai da alaƙa da ita, Shehu Ibrahim bai, ƙarya ce wannan maganar. Wannan aƙidar su suka karantar da ita, kuma ita ce aƙidar su. Amma wannan abiye mu bashi, ba na ce zan yi tilka asharatun kamila ba, zan kawo shi da alamar tambaya, sai in bashi, sai in kawo abun, sannan sai in ban mai saurare sai ya hukunci. Nukuta ta ɗaya zan ce kaza daga ciki, matsayin kumfa ya kunu ba wanda yake da shi in bawa ba. Shehu Ibrahim ya haye wannan kujera ko bai hau ba? Ɗaram. Kuma cikin maganganun shi ya faɗa wannan matsayin da ko manzan Allah bai taɓa cewa ya hau wannan matsayin ba, amma shi ya faɗa. Jiya a karatun jiya na faɗa, na ce magana ce ya kawo cewa inna kuɗuɗi, ya ce rubutun hannuna sa'adatun arziki ne lil anami, ga talikan duniya. Sai ya ce falam yashqa yawman marra'ani wa khadiya.
Duk wanda ya taba gani na ko ya ga abin da na rubuta ba zai taba zama matsiyaci ba a lahira. Da ya gama sai ya ce wa ma qultu hada, maganar da na faɗa maka ɗin nan na ce rubutun hannuna ban faɗa maka shi ba duna izinin, sai da na samu izini daga wajen Annabi sannan nake faɗarsa. Lala ina yi mai izini? Allah ya samu dace. Ga ɗan uwa Malam Nasiri baban Awwab, dama su mutanen birni ne. Duk kuma dama wanda ya sanni ba bakon sani ba, ya san alaƙata da Shehu Malam Khamis Nasiri baban Awwab, wa ma adraka ma Malam Khamis. Da haka a guri na al-mu'arrab ne la yahtaju ila ta'rif, ma'arifa ce da bai buƙatan sai na yi ainihin wato ta'arifin sa. Dukkan wanda ya sanni shekaru da dama a fage na da'awa ya san alaƙata da Malam Khamis Nasidi. Saboda haka daga jin cewa Nasidin an fahimta ai Nasidi ko? To duk wanda ka ji ya fito daga Kano ana ce mai Nasidi, to akwai dalili. Saboda haka abin da ya rage yanzu muna da karanci kimanin minti 30, ba zan wa malam tahdidi ba, amma dai mafi karanci kana da minti 30. A ina ai saboda mun zo kan gaba alfasul sani, za mu tashi kan fasali ne ko? Idan mun shiga za mu shiga bayani akan fi wujubu mahabbatihi, wajibcin san manzon Allah. To tunda za mu shiga akan wajibcin san annabi kuma gaba ce da ya kamata mu tsaya a nan ko? Mun yi darasi na 15, za mu tashi darasi na 16. To sai nake ganin ya kamata in tsaya a nan, ni ma in zama ɗan saurare, kuma na tabbatar da cewa Shehu Malam Nasi da akwai abin da zai amfanar da mu da shi da izinin Allah. A karmakallahu, bismillah. In ya zo tun da ɗan birni ne kwaji. TikTok yana yi. Kusan haka muka
Wanda ya ƙarshe kenan.
Wannan a juya kasa ta, ya za ka sa ta a juya haka? Bismillah, ka fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara muka kasance da juna a wannan yammaci mai albarka na ranar Alhamis, 5 ga watan Allah mai alfarma, yau ranar Alhamis 5 ga watan Allah mai alfarma, watan Zulqa'ada, shekara 1444 bayan hijira, kuma ta zo daidai da rana ta 25 ga wata na biyar shekara ta 2023 bayan miladiya. A wannan majalisi mai albarka, masallacin Khalid ibn al-Walid a garin Kaduna, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin ragowar garuruwan musulmi. A shehin malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, hafizahullah wa ra'ah, ya koro jawabi ƙwarai da gaske wanda ban so aka dakatar da shi ba, duba da irin Fa'idojin da suke cikinsa masu tarin yawa. Buɗewar karatun malam ya buɗe da wata gaba mai muhimmanci wacce ta kasance tsimagiyar kan hanya ce, fyaɗe yaro fyaɗe babba. A dunƙule za ka iya wa gabar suna da cewa ma'rifatu fiqhud da'awa. Ya kamata ma mutane su san menene fiqhun da ke cikin karantar da al'umma, inda ya kamata a tsananta, a tada jijiyar wuya, a yi balo ƙoƙo, a tada ƙwanji, to a nuna maza ne wajen. Inda kuma ya kamata a rangwanta, a sassauta, a tausaya, a ja hankali bil hikmati wal mau'izatil hasana, to ya kamata mai da'awa ya san wannan. Kuma haka Ubangiji ta'ala ya sanya wannan al'umma ta zamanto 'yar tsaka-tsaki. Ita bata tabbata akan zafi 100% ba, kamar yadda kuma bata tabbata akan sanyi 100% ba, tana tsakiya ne. Shi yasa malam ya kawo mana ayar da ke cikin suratul Baqara: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Idan aka ce ummatan wasata, ana nufin khiyaran udulan, wato al'umma wacce take zaɓaɓɓiyar al'umma, wacce babu irinta babu kamarta. Sannan udulan, wacce take tsaka-tsaki, a tsakiya take tsai, bata karkata zuwa ga abin da yake na saɓani ko abin da yake na wato saɓan Ubangiji mai girma ɗaukaka ba, ita tana tsakiya ne. Wannan ita ce al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan ita ce da'awar da Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ita a cikin Alƙur'ani. Idan ka ɗauki Alƙur'ani tun daga fatiharsa har nasinsa, da wannan saƙon ya zo. Saƙo ne immal khawf war raja, saƙo ne immat targhib wat tarhib, ko dai a tsoratar ko a kwaɗaitar, ko a ɗanɗana maka zuma ko a lasa maka maɗaci. Haka saƙon Alƙur'ani yake. Duk inda aka tsoratar, an ga kara zana, to sai a kwantar maka da hankali. Da an ce ya ayyuhal ladhina kafaru la ta'taziru al-yawm, kaga an tayar da hankali. To sai a ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Kaga nan kuma sai aka me? Sai aka kwantar maka da hankali, aka sassautar da kai. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin ingantacciyar sunnarsa yana koyar da wannan ka'idar: bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Haka ya gaya Mu'adh da Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma lokacin da zai tura su zuwa ƙasar Yaman, ce bashira wala tunaffira, yassira wala tu'assira. In kun je ku yi wa mutane bishara, kada ku ringa wa'azin da zai kore su, sannan ku sassauta musu. Haddisun nasa bima yafhamun, ku yi musu magana da yaren da za su gane, da lafazin da za su gane, da lafazi na ƙauna na jan su a jiki, da mu'amalar da za ta ja su a jiki, ba mu'amalar da za ta kore musu ba. Kowace al'umma tana da tsarin gudanar zamantakewarta da fahimtarta. Za ka iya samun gari guda na masu faɗa ne, masu zuciya, masu fushi, rigimammu, rikitattu, marasa ganewa. To idan ka je musu da rikici, ba abin da za su amfana, ba abin da za su gane. Akwai kuma waɗanda za ka same su kalamfatai ne, mashiririta ne, su a kan kansu ba su san kansu ba. To waɗannan suna buƙatar sai ka harraka su, sai ka motsa su, ka mai da su mazaje. Waɗancan ko da suke jin su mazaje ne, to baka da buƙatar kai jayayya da su, sai ku ƙare a jayayya ba a fahimci komai ba. Kana da buƙatar ne ka karantar da su da hikima, da abin da za su gane, da irin yaren da za su gane, da wayo da dabarbaru.
Yanzu muna magana da Malam Musa a hanya, yake cewa akwai abin da za ka iya faɗarsa a Kaduna lafiya lau ai maka kabbara, ba idan ka je birni ƙarshen ta sai dai a tashi da kokawa. Eh mana, a yin suka ji an ce birni ai sun san ina ne birni ko? Mun gane wannan? To saboda haka dole ne sai mai da'awa ya fahimci fiqhud da'awa. A cikin ta'alimi, mai ta'alimi yana cewa usika fi nazmil kalami bi khamsatin in kunta lil musi shafiqi muti'a la taghfalan sabab al kalami wa waqtahu wal kayfa wal kam wal makana jami'an. Abubuwa guda biyar zaka yi la'akari da su, da su nake maka wasiya idan har ka kasance kana sauraron mai maka wannan wasiyar da yake tausayinka. Yace la taghfalan sababal kalam. In ka ce za ka yi magana a cikin mutane ko za ka karantar da mutane, kada ka yadda ka sauka da kan maudu'i, ka gafala ga menene ma kake magana a kai. Kana koyar da yadda ake wankan janaba, sai a tsince ka kana magana akan yaƙin Badar. Ina suke da alaka da juna? La taghfalan sababal kalam wa waqtahu. Ka kula da lokacin da mutane suke da buƙatuwa zuwa ga maganar taka. Akwai maganar da lokacin da zaka yi ta ba buƙatar ta, ka jira lokacin ta zai zo. In lokacin ta ya wuce kuma kai haƙuri, kada ka dawo da bara bana. Wal kaifa, lokacin da kake magana da mutane ka ringa la'akari da yaya kake maganar kuma yaya suke sauraron ka. Wal kam, ka tsaya kai taka tsantsan, ka san wane irin kalmomi za ka yi amfani da su wajen magana. Idan ka ringa jero kalmomi masu alaƙa da juna, sai vocabulary ɗin harshen ka je ƙarshe sai a kasa fahimtar me kake cewa. Wal makana, abu na biyar, ka san a ina kake yin magana. Su wajen wane mutane ne? Maza ne, akwai yaran da ake musu. Mata ne, akwai yaran da ake musu. Yara ne, akwai yaran da ake musu. Manya ne, akwai yaran da ake musu. Wurin karantarwar masallaci ne, akwai alfarmar masallaci, ba daidai baiki a kafa maka duro a bakin kasuwa. Duk sai ka yi la'akari da me almakan, garin da kake, al'ummar da kake rayuwa da su. To idan ka yi wannan, to sai ka ga kana samun nasara, cikakkiyar nasara a cikin karantarwarka. A ƙarƙashin wannan maganganu sun ratsu a cikin darasi dangane da yadda musulunci ya tsinci kansa cikin jarrabawa na ƙungiyoyi masu son zuciya waɗanda suke yaɗa sharri, kuma sharrin ya yi katutu a cikin zukatan al'umma, ya dasu har a koma zuwa ga Allah sai dai a yi ta kokawa da wannan sharrin da aka yada. Wasu daga cikin al'umma ta wannan kokawar da karantarwar Allah ya musu gamo da katar su gane su shiryu, wasu kuma haka za ka ƙyale su. Wannan yana daga cikin illar yada sharri a cikin al'umma. Yana daga cikin illar yada sharri a cikin al'umma. Za ka faɗi kalma guda ɗaya ta sharri ko ka dasa aƙida guda ɗaya ta sharri, cikin ƙanƙanin lokaci za ta mamaye duniya, za ta shiga ƙwaƙwalen mutane, sai ka duniya ta tashi ba a gama warware wannan matsalar ba, ba a gama wanke wannan sharrin ba. Wani idan ya ji kalmar sharrin daga nan ya nausa ya kudu har ya koma zuwa ga Allah, ba zai ƙara dawowa wajen ba, balle ya ji me aka samu update, ya aka warware. Wannan yana daga cikin abubuwan da musulunci da tarbiyya suka samu kansu cikin fitina da jarrabawa a wannan lokaci ɗin, musamman yanzu da abubuwa na isar da saƙo na gama gari suka yawa a cikin al'umma, social medias. Idan na ce social media, ina nufin dukkanin wata kafa ta isar da saƙo zuwa ga al'umma. Rediyo ce, talabijin ce, wayar hannu ce, a wayar sahar Facebook ce, WhatsApp ne, Instagram ne, TikTok ne, Twitter ne, LinkedIn ne da makamantansu. Ana amfani da waɗannan abubuwan wajen canja wannan al'ummar da tunaninta da tarbiyyarta da addininta da gurɓata al'adunta da tarbiyyarta. Al'adun al'ummar ba ta san wannan ba, ba ta ganewa. Abin tausayi, a gurɓata muku addininku, a burƙata muku zamantakewarku, a raba ku da masoyanku na gaskiya, malaman da suke jan hannunku izuwa ga Allah, izuwa ga samun rahmar Allah. A haɗa ku da shugabanni ko jagororin na sharri. Kaga mutum yana fifita al'amura na duniya akan al'amuran lahirarsa. A rushe aƙidar gaba ɗaya, a ɗauko wani mutum a sa shi shine marji'i na alwala walbara. Yau idan ya ce yana son wane, gaba ɗaya magoya bayansa sai su ce suna son sa. Yau idan ya ce baya son wane, gaba ɗaya magoya bayansa sun tsine wannan mutum. Wannan fitina fa ba wai a cikin ma sahar addini ba, hatta a cikin sahar mu'amalar rayuwa da siyasa. Aka samu wani jagora da ya tara jama'a, in ya ce baya son wane, mabiyansa gaba ɗaya sun nesanta wannan mutumin ma da rahmar Allah, yadda suke zaginsa, suke kaza, suke kaza. Amma yau da za su rufe ƙofa da shi, to sai kuma a da ana yabansa, ai wani da mu ga yanzu ya zamanto shine marji'i na alwala wal bara, shine ma'auni da ake iya son mutum saboda shi ko a ƙi mutum saboda shi. Wannan fa a babin aƙida yana da hatsari, babi ne mai hatsari a cikin aƙida, domin Ubangiji mai girma ɗaukaka shi kaɗai yake da wannan ikon. Idan ya ce yana son wani, dole ka so shi, ko ka san hikimar ko ba ka san hikimar ba. In Allah ya ce baya son wani, dole ka ƙi shi, ko ka gane hikimar ko baka gane hikimar ba. Wannan sufa ce ta Ubangiji mai girma ɗaukaka. To ba za a gane wannan ba sai ana karantar da aƙida. Shi kuma ilimin aƙida, karantar da aƙida, wallahi ba na ragwagen mazaje ba ne ba, na mazan maza ne. Domin katangun da suke gabanka da kake buƙatar ka rushe su kafin ka cin magashi, to in ba namijin gaskiya ba zai iya rushe su ba. Wata katangar kana ka mata naushi sai ka ga sarkinka ne. Ya za ka yi? Ka yi baya? Ka saba wa Allah. Ka take shi, ka janyo wa kanka hayaniya. To waye zai iya wannan? Sai jari'i, sai namijin maza. Wata katangar kana zuwa kanta sai ka ga iyayenka ne. Mutammimat a ƙarshen karatun malam yanzu ai an yi ishara zuwa ga turqus sufiya, musamman tariqar Tijjaniya, wacce tana daga cikin bid'o'i da suka zame mana ruwan Jakara. In baka shata a birni ba, ka shata a ƙauye. In baka shata ba, an sha maka ita. Balle mu da dama ƙyanƙyasar daga can ce ta fito, sai muka bangaje muka ce ba ma yi sunna. Ba irin wahalar da mun sha ba, ba irin zagin da ba yi ba, ba irin abubuwan da ba yi ba. To amma abin da ake buƙata shine ka yi haƙuri, ka turza. Ko ba su bar abin da suke ba, to wallahi sai Allah ya maka gatan da za su dawo suna ji suna gani suna ƙinka, amma sai sun zo wajen ka karɓa kuɗin cefane. Wanda kwa za ka ba kuɗin cefane, ai ba yanda zai da kai ko? Dan ba wanda baya jin yaren naira. Naira ba ita take jin yaren mutane ba, mutane ne suke jin yarenta. Mun gane wannan? To ba abin da zai janyo maka wannan sai jajircewa. Waɗannan abubuwan da ake faɗa za ka iya kasa su kashi biyu. Akwai abubuwan da a cikin aƙidu ɗin za ka ɗauke su dalilansu nassan ne, nassi ne kawo su, su suka rubuta da hannunsu. Ba irin ɓarnar da ba za ka gani ba in kana karanta, wallahi al'azimu, shaƙar kashi ya fi shi daɗi fiye da karanta littattafan waɗannan shehunan. Ina muku rantsuwa da Allah, ɓarnar da take ciki ba ƙarama bace ba.
Akwai kuma abubuwan da yau da gobe, yau da gobe, da maganganunsu da suke faɗa da ƙarerayin da suke ƙirƙira, duk wata ƙarya da ɗan bid'a zai maka a duniya nan zaka ga kafirci ce, shi kuma yana ganin karama ce. Sannan ga waƙi'i, wuraren shekarar 1992-93 idan zan iya tunawa, muna wata makaranta muna karanta Alƙur'ani, sai ɗan mai makarantar sai ya shiga halwa ta wasu kwanaki, yana fitowa sai daina sallah. Wallahi na san shi, yana nan, iyayen duk suna nan sun sani.
Yayi usuli kenan.
Aka fito aka ce, to kai ya aka yi wani ka daina sallah? Ga sunansa a bakina amma ba zan faɗa ba saboda fiqhud da'awa. An gane wannan? Sannan kuma mala ya taɓa min gyara don muna wani wa'azi, ka tuna wata shekara nan kamar shekara 10 baya da suka wuce a Kano, da nake ba da labarin wani shehu, ban san sanda na zagi uwatar ba. Mun gane wannan? Ya san ni, na san shi, wallahi abin ya taɓa zuciya. Aka to kai aka daina sallah, mu muna tare da shi muna tambaya, sai aka daina sallah, ya ce to ai shi yanzu bai kamata ya bauta wani ba, shi ya kamata a bauta masa. Kuma iyayensa suna nan suna ji. To wannan sai ka zo ka kore shi? Wannan sai ka zo ka kore shi? Haka kurin fa wani zai je yunwa ta ɗaure masa ciki, idansa ya masa duru-duru, baya gani sosai, sai ya ɗaga sama zai ce ga shehu can a wata. Sai ga mutane suna tahowa daga ƙauyuka, wani daga Bauchi, wani daga Gombe, wani daga Kaduna, wani daga Zaria, wani daga Sokoto, min kulli fajjin amik. Ko wata mata tana can mararta ta ɗaure, al'ada ta ƙi fita, ta rikice, kawai sai ta duba sliding door ɗin gidanta sai ta ce ga shehu ya fito. A zo a yi ta tururuwa gidan. Ina hankali yake a nan wajen? To ga kuma irin ƙarerai da ake yaɗawa da sunan karama. Wannan tun muna yara muke ji. Wallahi ina shaidar da Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da nake faɗa. Wallahi ban fi shekara 9 a duniya ba wannan abin ya fita daga cikin raina. Aƙidan nan kwata-kwata na ji ba na ƙaunarta. Kuma tun daga ranar da malamin ya karantar da mu hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, Allah ya sa mun wata ilhama da wani tunani a cikin zuciyata, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa, wannan hadisin shi kadai ya tasiri tun ina ƙarami wajen canja aqida. Tun ina ƙarami ina tuna ina primary aji 2 aka karanta mun wannan hadisi. To sai kuma nake ta gwamawa da irin ƙarerayin da ake mana, ce ai wata mota ta taso daga Ibadan za ta taho Kano, direban ya fara bacci, sai motar ta ringa giji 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 za ta faɗi, kuma ga direban bai rabe ne. Wasu na ta Allah Allah Allah, ana ta kiran Allah. A cikin motar akwai 'yan ɗariƙa, wasu kuma sai suka kira sunan Shehu Ibrahim ya, sai motar ta tsaya cak. An kira Allah ba ta tsaya ba, shi an kira shi ta tsaya. Sai direban motar tana tsaya, sai aka ga ya buɗe ƙofar mota ya fito a guje, ya koma ƙasan mota yana ta leƙawa, yana ta leƙawa, yana ta leƙawa, bai ga komai ba. Sai da yana cewa masu kiran shehu ɗin nan, wane ne kuna kira ne wo? Ai shehu ne. Ai na gan shi lokacin da ya kama mota na ya sai da shi, na leka ban gan shi ba, ku kira min shi ya sha min albarka. Wa ya raga maka falala shehu, an rushe girman Allah. Ga labarin jirgi, ina da kun taba jin lokacin da ya hau jirgi wai mai ya kare ko? A to bi da ƙaryar ta yawa, wai mai ya kare. To ana ne sai nake cewa to in har da akwai karamar me na hawa jirgin? In dai karamar ta Allah ce tabbatacciya ce, me na hawa jirgin?
Ai akwai karamatul auliya. Malamin da ke fadar Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam ba wali ba ne ba? Annabi Sulaiman me ya ce? Ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Qala ifritun min aljinn ana atika bihi qabla an taquma min makamik. Kafin a gama zaman fada awa 2 awa 3 zan je in ɗauko maka gadan ka maka. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Tunda balagar alqur'ani kimma ce, Annabi Sulaiman ba bai ce kawo ba, kawai sai Allah ya kawo fa'ul fasl. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Cewar hadha min fadli rabbi wannan ya nuna karama ce, sun mai da al'amarin izuwa ga Allah. To in har akwai karamar, me na hawa jirgin? Ni inda yana da wannan karamar, me zan tsaya bata lokaci na hawa jirgi? Ai duk inda zan je kawai shikenan, qabla an yartar da ilaika tarfuk. Akar maka Allah, muna gama karatun nan sai dai bayan minti 2 in buga maka wayan ce ga na gama cin abinci a ɗakin Ummu Awwab a Kano. Ba shikenan ba? In dai akwai karamar gaskiya ce, qabla an yartar da ilaika tarfuk, ya kamata ce wannan aiki din. Ko kuma mu ga an yi irin ta Annabi Sulaiman, wali Sulaiman ar-riha guduha shahrun wa rawahuha shahr. Mun san akwai wanda a Kano shi da ya je samu wasu 'yan rufa idan suka damfare shi suka karɓe masa kuɗi, ya tara jama'a ya ce yau zai tashi akan dadduma. Aka zo aka yi dadduma ta ki tashi. Kai, da wannan dadduma ta tashi da an cuce mu. Wala ba mu san me za mu karantar ba, mutanen garin mu su gane mu, su fahimce mu, wala ba mu sani ba. To haka abin yake cike da ƙarerai. Abin da muke ba da shawara a ƙarshe, ‘yan uwanmu.
Mutane za su so su je me dalilin da yasa ake dangana ka da Nasidi?
A to, wannan suna ne kawai, shi ma ba sunansa ba ne ba. Ina jin baka taɓa sani ba ko? To sunan ku shi baban namu.
Na gane.
Sunan ku ɗaya, sunansa Musa. Suna ne na kakanni, kakansa sunansa ana ce masa Sidi Musa, shi kuma sai aka sa masa sunan kakansa. Shine maimakon a ringa faɗar sunan sai ake ɓoyewa ake cewa Nasidi, amma ba wata alaƙa ta nesa ko ta kusa. Kuma alhamdulillah shi bai ma rayu akan wannan bid'ar ba, bai rayu akan ta ba. A aje.
An ɗauka ko kai ma sharifi ne.
Aje ne na ce ku aje, mu masoya manzon Allah ne kuma mabiyansa sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, abin da muke ba da shawara ga ɗaliban ilimi, aiki ne ja a gare ku, ko in ce a gare mu gaba ɗaya matsayinmu na almajirai. Wallahi babu wani abu da zami mu tsira daga waɗannan fitintunin irin abubuwa guda uku kaɗai. Na farko, neman ilimi. Ilimi mai suna ilimi, ba hayaniya ba, ba hargido ba, ba jayayya ba, ba musu ba. A'a, a je a zauna a gaban malamai a nemi albarkar ilimi, a karanta istilahat, a fahimci menene ma addinin. Abu na biyu, a tsarkake zuciya da gangar jiki. Ana tsarkake zuciya ne da ikhlasi, ana tsarkake gangar jiki ne ta hanyar bin Allah tukuru. Tashi ka ringa sallar dare, kana roƙon Ubangiji mai girma ɗaukaka fahimta a cikin addini, da albarkar da ke cikin addinin, da albarkar da ke cikin ilimin addini ɗin. Sannan abu na uku, ƙawata ilimin da ibada. Ibada ita ma kashi biyu ce. Mu'amala ibada ce, motsawar gabbai ibada ce. Mu'amalar ka ta nuna cewa lallai kai musulmi ne wanda ya san addini, banda ƙarya, banda jirgi, banda yaudara, banda cuta, banda ha'inci, banda zamba cikin aminci, banda ci da addini, banda ci da ceto, banda kaza, banda kaza. Duk abin da ka san mummunar mu'amala ce, ka kautar da kanka daga wajen, ka nesanta kanka da ruɗin duniya, ka fuskanci Ubangijinka mai girma ɗaukaka. Mu'amalarka ta zamanto mai kyau, ka zamanto mai haƙuri, mai tausayi, Mai bin Allah, mai tafiya sannu-sannu a cikin rayuwa. Wa ibadur rahmanu alladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Sannan ibada ta gabar jiki, kula da farillai, ƙawata su da sunnoni na sallah da azumi, kyauta da sadaka, biyayya ga iyaye, taimakon na ƙasa da shi, tallafawa al'umma, shiga cikin al'amuransu, yi musu nasiha, agaza musu, tausaya musu, sulhu tsakanin mutane, jin ƙai, rahama ga iyali. Duka waɗannan abubuwan suna sa maka albarka a rayuwa da addininka. Idan ka samu waɗannan abubuwan, to za ka ringa ganin waɗannan fitintunu a idanka ƙarara. Babu abin da ya rage maka illa ka ji kana zubar da hawaye saboda tausayin waɗanda suka afkawa fitinar, da kuma yi musu addu'a Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ceto su. Zala sallallahu alaihi wasallama ya zo ne don ya ceto mutane. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Yace misalin da ke tsakanina da ku kamar misalin mutumin da yake sai da nama ne. Mahauci ya yanka namansa, me yake zuwa yana da baibaye shi? Ƙuda. Shi kuma sai ya ringa me? Yana kore su. Ya ce to haka na zo na same ku kun yi wa jahannama da fifi. Kowa ƙoƙarinsa sai ya kai kansa wutar jahannama. Zala ce wa ana akhidhun bi hujzikum, haka nake kamo ƙugunan ku da ƙarfin tsiya ina da ku aljanna. Yana ita ce da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku duba ku gani abin da yake faruwa kenan yanzu. Da harkar shiga wuta ita al'umma suke ciki, da harkar lalacewa da raƙashewa da ɓacewa da batsa. Shi ne abin da al'ummarmu suke ciki yanzu. Shi yake burgewa, shi yake trending. Duk wanda yake so ya suna wai sai ya zama ɗan iska. Duk wacce take so a santa sai ta zamanto mutabarrija, sai ta zamanto yar batsa, sai ta zamanto mai bayyana tsaraici, wai dan a santa kawai ta yi suna. Ruɗin shedan. Waɗannan maguzancin fa duk su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutane ala shafa hufratin minan nar, a bakin ramin wuta yake kokawa sai ya kubuto da su. Ya ƴan uwa, al'amalu bil khawatim, ba farkon ba ƙarshen. Mu ringa roƙon Ubangiji mai girma ɗaukaka kyakkyawan ƙarshe. Aƙiba ita ce tashin hankalin. Shi sa masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake koyar da mu addu'a: Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata aini. To ku raiwata addu'a. Allah ya kyautata ƙarshen mu a cikin kowane irin al'amura. Allah ka kare mu daga jin kunyar duniya da ƙasƙancin duniya da azabar lahira. Waɗannan abubuwa da muka sa a gabanmu da ayyukan da muka sa a gabanmu na da'awa, ya Ubangiji ta'ala, ka karɓe su a matsayin ibada. Allah ka karɓe su a matsayin ibada. Allah kai mana rahama ta dalilinsu. Ya Ubangiji ta'ala, ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da al'ummar mu. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya a matsayinta na gaskiya, ka ba mu ikon yi mata tsa'a da biyayya. Ya Allah, ka nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya komai ɗacinta, ya Allah ka ba mu ikon gauce mata. Ya Allah ta'ala, ka samu gama lafiya. Wannan majalisi Allah ya sanya masa albarka. Malamin mu Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, Allah ya albarkaci rayuwarsa, Allah ya albarkaci al'amuransa, Allah ya albarkaci da'awarsa, Allah ya kare shi daga dukkanin fitina ma zahara minha wa ma batana. Wancan labarin ma Allah ya albarkace shi a karmakallah.
Ba sai ka fasa ba.
Ai ba zan fasa ba. Akwai wani dan uwanka ma a nan wajen, akwai wani ango gaye can, shi ma Alhaji Ali, ta dalilin munasabar aurensa muka zo garin nan yanzu. Gashi nan Baka taba ganin wani goga irinsa ba.
Can a baya.
Wai shi mai bayarwa, shi mai karɓa. Ina kuke mazaje? Zai aurar da ya kuma zai auro ya. Wani ai sai mazan maza ko? To muna masa addu'a Allah ta'ala ya sanya masa albarka. Allah ya tabbatar da albarka a cikin wannan sha'ani da za a yi gaba ɗaya, kuma Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ƙara yalwar arziki, Ubangiji mai girma ɗaukaka kuma ya hore mana dukkaninmu gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Kai ka gama.
Okay, to. To insha Allah. Na'am. Wa alaikum.
Eh. Malam Dr. Nura Musa kenan? Eh. Na gane. Tsakanin magariba zuwa isha. To kun ji, gobe dan uwa Dr. Nura Musa Al-Misri zai fara karatun tafsiri ranar Juma'a a wannan masallaci. So kamar yadda Shehu Malam Nasidi ya faɗa, maganar da yake cewa malamin wannan tawadu'u ne irin na malamai. A duk wanda ya san ni da Malam Nasidi ya san sadaka ce tsakaninmu. A sannan na biyu akwai Alhaji Ali gashi can, wanda wani lokaci in suka jiro tare da Malam Nasidin ma za ka ɗauka Hassan da Husaini ne.
Ko matata da na aure ta da farko ta wai
Wai mi?
Wai na yayin nan naka.
To shine zai aurar da ya wannan satin, sannan kuma shi ma zai auro. Ja ya faɗo, ja ya ɗauka kenan. To Allah ta'ala ya sanya alkhairi. A maganan abin da ya shafi karamomi da aka yanzu kwanan nan, shi wannan sauta sallau ɗin ya ce akwai lokacin da aka zo za a tashi janareto, wai janareton ya ma yi fumfuna gurin, ya ma yi yana komai babu, da ran shi ya ɓata haka ya ce a tashi janareton ba mai haka janareto ya dinga aiki tun daga safe har yamma bai mutu ba, saboda tsabar karama kawai.
So gidansa ba a ɗauke wuta.
Eh, a'a, wai ranan wai abun ne ya bujuro, wai kuma tun da rai ya ɓaci da ba a kashe janareton ba da wallahi har yanzu yana da yana aiki. Kaga sun cuce shi da suka kashe janareton nan. To abin da bai kamata ba a hankalce ka zauna wani yana faɗa ma, sai ka ga wani ya zauna kawai wani yana wasa da hankalin shi yana faɗa mai da sunan wa, da sunan wato karama. Yanzu a cikin Ausaqul Ura a harfin zai yanzu maganar da suke faɗa ta waccan karamar ta jirgin sama, sai ga shi Ibrahim ɗin da kan shi yana faɗa cewa da ya zo zamanin Rasulullah har zuwa inda yake cewa wahalliya an aksul atiqa wa taktasi kaza kaza alqubbatul khadra rawdu jinani, sai ce wahalli ya fulkun makhiratun tuqillu man yahuddu li baitillahi duna tawani. Lokacin gure ina ma a ce yana da jiragen ruwa irin manyan nan da zai dinga amfani da su yana ɗaukar mutane suna zuwa ɗakin Allah. To kaga yana da irin wannan karamar kuma yake guri ina ma a ce yana da jirgin ruwa da zai dinga ɗaukan mutane yana kai su ɗakin Allah su yi aikin hajji su dawo. Kaga sai a hankali. To wannan yana ciki. Saboda haka sun zo sun ɗora wa mutanen da gaba ɗaya fa Shehu Ibrahim ya tsinnan fa sun zauna da Malam Abubakar Gumi a Rabitatul Alamin Islami. Shehu Tijjani kuma fa Muhammad bin Abdullah ya girme shi da zuwa shekara 35 a duniya. Amma sai kaga wani bai iya wa malaman musulunci kara, sai ga wani ya zo yana nuna maka cewa wa'annan mutanen suna da wani ilimi wanda ko malaman farko in ka cire sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina ba wanda ya samu wannan ilimin. To ta yaya za a yi ku kuna iya fitowa ku faɗi wannan ba wa musulmi kara a duniya, ko kuma mu mun ga muku kara wajen wannan abin da malaman ku suka faɗa na ɓanna ba za mu bayyana shi ba? Yadda Malam Nasiri ya faɗa, za mu yi bayani ba na cin mutunci ba, bayani na ilimi da dalili. Wanda Allah ya yi zai shirye shiryu, wanda Allah ya yi ba zai shiryu ba. In an je lahira a tsayar mai da hujja da abin da ya ji daga gurinmu. Dan dole sai an tambaye ka alam ya tukum nazir, dole sai ka ce qalu bala qad ja'ana naziru amma fa kazzabana, shikenan kawai. Saboda haka wannan aure Allah ya sa mai albarka. Shi dan uwa yadda ya zo wannan gari namu na Kaduna, dama dan gari ne shi, yana ana manzila bainal manzilatain ne, to shi manzila baina salasa manazil ne, bai Kano, bai Kaduna, bai Abuja kuma. Allah ya sanya alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.